To haka zalika masu hali manyan gari su ma akwai inda Iblis yake hudo musu, domin babu wanda ya bari. Kowane irin jinsi na mutane akwai irin ɓarnar da yake ƙoƙarin ya sa su. Shi dai babbar manufar shi, babban guri ne shine ya ga cewa bai shiga wuta shi kaɗai ba, jama'a ce wadda za a shiga wuta tare da shi suna da matuƙar yawa. 'Yan wuta sun cika, ya zan su cika dubu kan dubu, wanda babu shakka wannan alƙawalin nashi zai cika, domin ku mutane da dama za su cika, sai fa bayan Allah waɗanda aka tsalkake, waɗanda bai da dama gare su. Amma wuta za ta cika gobe kiyama da nau'in mutane daban-daban. A suratul Baqara, ko kuma in ce wannan surar tamu ta Baqara, aya ta 268, Allah madaukakin sarki yana cewa ash-shaytanu ya'idukumul faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaydan ya nemi ku wa'adi da talauci. Al'ummar musulmi, lokacin da kuka yi kasuwancin ku, kuka ɗibi dukiyarku za ku ciyar da masu azumi, ko za ku ciyar da maƙwabtanku, ko za ku ciyar fi sabilillahi wajen wani aiki daga cikin ayyukan addini, ƙila gyaran masallaci ne, ko ɗaukan nauyin tafsir ne, ko wani aiki daga cikin ayyuka na addinin Allah. To a wannan lokacin shedan zai zo ya tare ku, ya kama nuna muku talauci. Dama shi ɗaya na da damar ya zagaya cikin jikinka duk inda jini ke gudanawa. Inna shaitana yajri min ibni adama majrad dami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya na gwada muna duk inda ka san jini na kai cikin jikinka yana zagayawa, hanyoyin jini duk inda yake shiga, shaidan ma yana shiga, babu inda bai shiga cikin jikinka. Don haka zai shiga cikin zuciyarka, ya zagaya, ya tasan maka da wata irin baƙar ruwa, ya nuna maka idan ka ciyar da dukiyar nan fa, ɗan uwa, ba mamaki fa dukiyarka za ta ƙare. Don haka zai kama maka wa'adi da talauci. Kun ga ya hana maka aikata alkhairi ko? Kullum shi aikin shi kenan, ya tare ka ga wani alkhairi wanda ya kamata ka aikata. Sa'annan maimakon wannan alkhairin sai ya kawo maka wani mummuna aiki makin shi, ya ce ka aikata wannan mummuna aikin, wanda idan ka bi shi a haka ƙarshen ƙarewar rayuwarka za ka yi da dama, domin ko za ka halaka. To ka gabanci ya maka wa'adi da talauci, wa ya amurukum bil fahsha'i, kuma yana horon ku da alfasha. Idan ka ji ƙyal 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 na mai kiɗi, sai ce ana wasu iyayenka ne da kakanninka wane, ka fito ka ba da mota kai kari, ka ba da dukiya dubu kan dubu domin ka nuna ma kowa cewa kai fa gidanku babban gida ne. An ɗaɗa gidanku, an ambaci iyayenka da kakanninka, ka fito ka gwadi cewa ka haifu. Can ko gashi ana karanta ayoyin Allah, ayoyin Alƙur'ani ake karantawa, ana karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana faɗin ku fito ku ciyar, ku fito ku ciyar. Shi ɗaya yana nuna maka a'a, wallahi idan ka ɗiba ka bayar to za ka yi hasara, dukiyarka za ta ƙare. Don haka wannan ba za ta haifar maka ɗa mai ido ba, kada ka ciyar. Kullum wani yake baka. Don shi na ku duba ku ga yadda ake azumi a cikin jihar Sokoto wannan shekarar. Ana azumi cikin tsananin zafin rana, mutane na cikin tsananin wahala. Wani ya tashi da safe ga ƙananan yara ba su da abin da za su ci ko ba su iya azumi. Yana kallon yara suna kuka. Ka kalli yadda zuciyar uba take yi idan ya ga ɗa yana kuka, musamman kuka na yunwa, kuka na uban ya kasa. In ya fito waje garin neman ma zai fita ne ya sha zafin rana, ya sha zafin rana, azumin ya mishi nauyi ko?
Bai san inda zai je ba, domin inda ka saba ka je ka samun ma, ko ka je ba za ka samu ba. Abin da ka saba yi a baka, in ka yi ba za a baka ba. Aikin da ka saba yi ka samu kuɗi, in ka je neman aikin ma ba shi. Don haka ga marece na yi, yara na can ba su ci ba, ba su karya ba. Marece ya yi kuma shi gashi ana batun a yi buɗe baki. Mai ɗakin shi na can zaune tana jiran ya kawo abin da za a gyara a yi buɗe baki. Gashi har an yi sallar la'asar ba labarin abincin nan, bai sai inda zai samu shi ba. Zafin rana ne kurum, Allah kaɗai sai iyakar damuwar da yake ciki. A daidai wannan lokacin kai kuma sa'an nan ne ma za ka fitar da wasu dubu kaza, a fitar da miliyan 2 a ba wannan makiɗin, a fitar da kaza a ba wancan. Ga bayan Allah cikin wahala, amma babu wani taimako da za a iya musu. Hasali ma in ɗan kasuwa kake, abin ba daɗi. In ɗan kasuwa kake, ƙoƙarin da kake yi tun da Ramadana ya kama, sa'an nan ne za ka yi arzikin ma. Abin da ka saba sayarwa ₦1000, yanzu sai 1,500 ko 2,000, na 2,000 sai 3,000. A haka aka yi, mutane sun ɗau azumi sun kai marece ba wuta, ga tsananin zafin rana, wasu kamar su lashi ƙasa saboda ƙishirwa. An kai magariba kana neman 'yan ruwa masu sanyi. Duk inda ka lalaba ruwa sai ka ga suna yin shayi. Inda duk ka saba aje ruwa sun yi zafi suna yin shayi. To kana lalabe ina ne za ka samu 'yan ruwan da aka sha. Ka je ka ga mai kankara ya ce maka wai kankara ₦1000 ko kankara ₦1,500, wanda da ƙyar ya haɗa 'yan kuɗin da aka samu aka ɗan shirya ɗan abin da za a ci babu daɗi. Ƙanƙaran nan da aka saba sayarwa ba ga azumi ba ₦50, ₦100, wata ma ₦20. Yau don yana azumi, musulmi Allah suna azumi, saboda baƙin ciki, kana baƙin cikin musulmi su yi azumi, ƙanƙaran ta ɗaga ta koma ₦1000, lokacin Kirsimas kuma tana nan ₦20. Duk wani abu na sarrafawa ɗan adam ya ci domin ya yi azumi ya farin ciki, an lullunka kuɗi ko? Ko da ke wani ɗan kasuwa ya tura text message, don Allah a daina yi musu haka, a daina faɗa musu haka. To kun san halin mutane, a daina faɗa musu gaskiyar, suna so a ƙyale su su halaka ko? To umarnin shi za mu bi ko na Allah? Don haka ba za mu daina faɗi ba, za mu ci gaba da faɗi. Wanda ya so ya yi imani, wanda bai imanin ba, bai gaskata ba, akwai ranar ƙin dillanci tana nan tafi, ranar da mala'ikin mutuwa zai zo mishi. Wannan sadaka da kake gani, wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ce ga rayuwarka idan ka aikata ta. Abdullahi bin Mas'ud, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya zo muna da hadisi, hadisi mauƙufi daga gare shi, duk da yake akwai marfu'in shi daga Abu Zarrin Al-Ghifari, sai dai marfu'in da'ifi ne, amma mauƙufin isnadin shi ya inganta har zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce akwai wani rahibi wanda yake mai yawan ibada, wanda yake ya yi bautar Allah cikin ɗaki ne na ibada tsawon shekara 60 yana bauta ma Allah. Kuma wannan ana labari ne a lokacin da ba a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga lokacin addinin su ba a shahe shi ba ko? Da shi ake bauta ma Allah. Don haka ya shekara 60 yana bauta Allah, ba a taɓa gani ne ya fito yana aikata wani aiki na sabon Allah ba. Wata rana sai wata mata ta zo sai ta zauna makwabciyar bukka ta yadda yake bauta Allah. Ta samu gefe ta raba ta zauna. Yau da gobe suna haɗuwa da ita, yana ganinta, yau da gobe na ganinta. Wata rana ta kwanta ta yi bacci, wani ɓangaren jikinta ya buɗe, Wata rana ma saboda sakaci na mace ta zauna ba daidai ba da sauransu, sannu sannu har ta ɗauki hankalin shi. Fana zai ilaiha fawaqa'aha, ya sauka zuwa gare ta, daga ƙarshe dai yayi zina da ita. Ya zauna yana aikata aikin fasadin nan da ita sitta layalin, kwanaki 6. Ranar sai gashi kamar wanda aljanu suka fi shafa sai ya faɗi. Ana tuna mai cewa fa kai malami ne, mutumin kirki, za ka aikata wannan aikin? Don haka yana farfadowa sai ya gudu ma ya bar ɗakin nashi na ibada. Fa'ata masjidan, sai je wajen wani masallaci inda ake sallah. Fa'awa fihi salasan, ya tattaru ya koma masallacin, cikin masallacin har tsawon kwanaki 3. La yat'amu shay'an, bai cin komai, bakin ciki yake ta yi, yana ta nadama. Ana haka sai gashi wasu masu kawo sadakar masallaci sun kawo sadaka, sai suka kawo mishi wata 'yar waina haka aka miƙa mishi. Yana riƙa wannan 'yar waina ya kasa ya ɗibe ta ya ci saboda irin laifin da yake ganin ya aikata ma Allah. Da nan sai ya raba ta biyu. Yana raba wannan wainar biyu sai ya duba daman shi, sai ga wani mutum sai ya miƙa mai. Ya duba hagun shi, ya ga wani mutum a hagu ya miƙa mai. Yana cikin damuwa. Bayan ya miƙa musu, yana cikin wannan halin, fa ba asallahu ilaihi malakal mauti, sai Allah ya turo mishi mala'ikin mutuwa. Faqabada ruhahu, mala'iki ya karɓi ruhin shi. Da aka zo, Allah Maɗaukakin sarki ce a auna ayyukan wannan bawan Allah. Aka ɗauko sikeli na awon ayyuka, aka ɗauki zina ta kwana 6 aka sa cikin hannun sikeli ɗaya. Aka ɗauki wannan ibadar da ya yi ta shekara 60 aka sa cikin hannun sikeli ɗaya. Sai gashi wannan zinar ta kwana 6 da ya yi tarin jayi ibadar da ya yi ta shekara 60. Don haka kaga daga nan ya ga alamun ya taɓe ko? Domin ko duk wanda ma'aunin shi ya yi sauƙi, ya yi sassabci, bai yi nauyi ba, kun san ya halaka. Ana haka sai Allah ya ce musu, to ai ba ku sa sadakan masa nan da ya ba. Sai aka jidda aiki na kwana 60 aka aje gefe, sai aka ɗauki ladar sadakan masan nan da ya yi, wanda ya raba biyu, ya ba wannan ɓari, ya ba wannan ɓari ko, sai aka sa ta hannun sikeli. Ɗayan hannun sikeli kuma zina ta kwana 6 ce, wadda tarin jaye ayyukan shi na kwana 60, na shekara 60 afwan. Abin mamaki, mala'iku sun aza a duba haka, sai aka ga wannan sadakar ladar da ke cikinta tarin jayi wannan zinar da ta kwana 6. Ladar wannan Masar ƙwara ɗaya da ya ɗiba ya bayar ta fi zunubin zinan nan ta kwana 6. Shi kuma zunubin nan na zinan nan ta kwana 6 ta fi ibadar da ya ta shekara 60. Don haka da wannan masan ƙwara biyu ɓare da ya ba wannan ya ba wannan, da ita ya shiga aljanna, ba da duk waɗancan ayyukan da ya aikata ba. Kaga shaidan yana maka wa'adi, in ka ciyar za ka samu talauci ko? Shi kuma Allah yana maka wa'adi da mi? Da maghfira, yana ce maka ciyar in gafarta maka, ciyar in gafarta maka. Sannan baka taɓa ɗibar dukiyarka ka ciyar cikin hanyar Allah ba, ko ka samu wani bawa daga cikin bayan Allah ka bashi, wannan abin ya zama ma sanadiyyar ƙarewar dukiya ba. Wallahi bai yi wa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma na qasat sadaqatun min malin, ya ce wallahi sadaka ba ta rage komi na dukiya.
Sadaka ba ta taɓa rage dukiya ba, kullum sai dai ta ƙara ma dukiya yawa. Hadisi ne da Imamu Muslim ya zo da shi a sahih, hadisi na 2588. Tirmidhi a Aljami, hadisi na 2200, hadisi na 2029. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yaumin illa wayan zilu malakani, ya ce babu wani ne face mala'iku biyu sun sauko. A wata ruwaya, ma min yaumin yusbihul ibadu fihi, babu wani ne wanda bayi suke wayuwar gari a cikin shi, illa wa malakani yanzilani, face mala'iku biyu sun sauko. Yaqulu ahaduhuma, ɗayansu yana cewa Allahumma a'adi munfiqan khalafa, ya Allah, wanda ke ciyar da dukiya tai ka bashi maiwa. Wa yaqulu al-akharu, shi kuma ɗayan yana cewa Allahumma a'adi mumsikan talafa, ya Allah, mumsikan, wanda yake riƙe dukiyar shi, ka bashi talafan, ka bashi halaka ta dukiya. Ya Allah, dukiyar ta ƙare, ya Allah, dukiyar ta zama mai mummunan dalili. Shi yasa za ka ga wani dukiya ce bata amfane shi da komai ba har ya ƙara rayuwar shi, ko kuma gobe kiyama ya tai ya cimma ashaddul azabi. To haka al'amari yake. Shi Allah ko yaushe yana horonka da aiki na gari, yana hana ka mummuna. Shi kuma shaidan opposite yake yi, yana horonka da mummuna, yana hana ka gami, yana hana ka ga aiki na gari. Kuma kowane jinsi kake, akwai inda yake laƙe maka, akwai ta inda yake bin ka, ya yi ƙoƙari ya halakar da kai. Mun je da ya ma Imamu Ahmad ko yana kwance bisa ga gadon shi na mutuwa, ƙoƙari yake nuna ma Imamu Ahmad, kai irin ka, ai kai ka kuɓuta daga gare ni, ka fita shari na. Imamu Ahmad ya haɗu la ba'adu, ina a'a, har yanzu dai, har yanzu dai. Masu jinyar Imamu Ahmad suna dibin cewa cewar da suke mishi ce la ilaha illallah shine yake faɗin la, hankalinsu ya tashi. Shi ne da ya farfaɗo yake faɗa musu, ai Iblis ne ya zo ya hudo mishi ta wata siga, yana ce mishi ya kuɓuta daga gare shi. Shi ku ya san bai kuɓuta ba sai iya an cire ran, sa'annan ne kake yadda da ka kuɓuta daga Iblis. An fahimci wannan? To wannan yana karantar da mu irin makirci Iblis. Ashe da Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin, ashe kun ga ma'ana ta fito ko? Wanda duk ke son ya sa ka ga mummunar hanya, ya ɗauke ka daga hanya ta alkhairi, kana da maƙiyi wanda ya wuce shi? Kuma adawar ta Iblis ba ɓoyayya ba ce, ‘yar fili da fili ce yake yi, saboda shi bai ɓoye ba. Duk inda mummuna aiki yake zai ƙawata maka shi, za ka ji kana sha'awar shi. Amma duk inda kyakkyawan aiki yake, za ka ji zuciyarka tana ɗar ɗar ɗar, tana bugawa, tana kai da komo, in aikata ko ga in aikata, in aikata ko ga in aikata. To na bawo misali da sadaka tare da irin nau'in alherin da yake cikin sadaka. Akwai wani nau'in sadaka wanda ya kamata a ce dukkanin yara sun yi ma iyayensu, musamman waɗanda ba su duniya, wanda irin wannan nau'in sadaka yana hure fushin Allah kuma yana hure zahi na kabari. In ma iyayen suna cikin wata matsala a cikin kabari, to za su dawo cikin sanyi da aminci, za su dawo cikin sanyi da aminci cikin kaburburansu. Kaga yadda suka ɗauki nauyinmu, suka haife mu, suka yi ta ɗawainiya da mu, suka yi ta wahala da mu ko? Ya kamata a ce mu kuma yanzu sun tafi ba su nan mun rama, ko ba haka yake ba? To mu yi ƙoƙari mu yi wannan nau'in sadaka.